Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, labarin rasuwar Young Alhaji yanzu yanzu. Mansura Isa ta koka kan yadda aka wulaƙanta su a taron Barau Jibrin. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. A yau muna ɗauke da rahoton bayanin rasuwar da ake yaɗawa ta wani matashi Young Alhaji. Shi dai matashin nan ya ƙirƙiri content ne na karatun Alƙur'ani gaba ɗaya a rayuwarsa, abin da yake wallafawa kenan a shafin nasa. Sai dai daga jiya zuwa yau inda ake ta kira daga ƙasashe daban-daban akan mutuwar matashin. Shin da gaske ne ya rasu ɗin ko a'a? Sai dai bayan ganin bidiyon da ake ta wallafawa game da rasuwar tasa, matashin ya fito ya yi bayani game da mutuwar tashi, inda ya fito ya musanta labarin mutuwar tasa, inda ya bayyana cewa yana nan a raye. Kawai wani shafi aka buɗe a TikTok mai ɗauke da sunansa, aka ƙirƙiri bidiyo na mutuwa aka saka. Kuma wannan shafin ba nasa ba ne, ba shi da alaƙa da mai wannan shafin. Shi shafinsa yana da mabiya miliyan 8 da wani abu. Shi kuma wancan shafin da aka wallafa labarin ƙaryar na rasuwar tasa yana da mabiya 34,000 da wani abu. Inda ya kira ga jama'a su dinga bambance shafin mutum. Shi dai ya ga saƙo da kiran waya ya huce tunani, sannan ya fara bi yana ganin abin da ake wallafa a wannan shafin na ƙaryar da sunan shi ne mai amfani da account ɗin, wanda kuma ba haka ba ne. Inda ya ce daga jiya zuwa yau wannan shafin da aka buɗe mai ɗauke da sunansa, wanda ba shi da alaƙa da wannan shafin, a rahoton labarin rasuwar da suka wallafa, yanzu haka yana da viewers wajen miliyan 2 da wani abu daga saka labarin wannan rasuwar a fake account ɗin. Ga kuma saƙon jan hankalin nasa ku saurara, inda ya fito ya misalta labarin rasuwar tasa, ya ce yana nan cikin ƙoshin lafiya shi. Kafin rahoton namu na gaba.
You that is posting my video saying to people that I'm died. I have receiving some calls within yesterday night and this morning because the guy has a lot of viewers. See people that watch the video, 1.5 million within one day. So people scared of that. Because of that, people are calling me saying that, Young Alhaji, we just saw video that you died. We just saw video, someone posted it, you died. It's not my account. It's not my real account, guys. It's not my real account. I have 8.8 million followers. And this account that just posted this video of mine saying to people that I'm died, it just have like 30,000 something, 30,000 followers. Watch it very well. He posted the video and the video went to viral very well. You understand? He posted it and the video went to viral. People are calling me from nowhere, like saying that Young Alhaji, we are seeing video. People pull my DM. You understand? People pull my DM asking that, where is Young Alhaji? They say Young Alhaji died. Young Alhaji Kinikon. I'm still alive, guys. I'm still alive. This person that do this, please, you guys should take note. This is not my account. This is not my real account. This is not my real account, guys. Be careful. Be careful of what another people posted about person. You understand? Yes, this is not my account. I'm still repeating it. So anybody that follow this account, anybody that follow this account, I ask you guys to go and unfollow. If you follow it because of me, go and unfollow the account, because it's not my account. I know nothing about the account. It's not my account. People are calling me, say, Young Alhaji, you died. Young Alhaji, this con, Young Alhaji, kinikon, kinikon. Please, guys, this is not my account. This is not my account. This is a fake account. A lot of people call me this morning. A lot of people. I just finished making call with one of my guys from Lagos. He's saying that people are just calling him, asking him about Young Alhaji. I'm still alive, guys. So please, you guys should take note. And I want you guys, if you're really my fans, go and even report the account so that they can block the account. Because this is prohibited. This is prohibited. What's the essence of making content just to went viral? Because you just need followers, you post anyhow. Say person that the person died. Is there anything that you can do on social media to go viral? There is a lot of things that you can do to go to push yourself Viral, but not something like this. Why will you do such a things? Why will you do such a things? Look at the video. Look at what the boy is posting. Look at it very well. Look at what the boy is posting. Please, I know you that did this to me, you watch this my video. I know you that did this to me, you watch my video. Please stop. I ask you in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, you should stop it. You should stop it. I don't used to come social media and talk like, you know, I always post Quran on social media. I don't used to talk. You understand? But I ask you and I beg you in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, I know that you watch this my video. Please stop it. Please stop it. Go and delete those videos that you posted saying that I'm died. Please delete it. Delete it, please. Because you confuse a lot of people who love what I'm doing. Are calling me from nowhere. People are calling me, like people put my DM saying that where is Young Alhaji, where is Young Alhaji? Young Alhaji is still alive. Yes, Young Alhaji is still alive. You that did this, I pray that God will forgive you. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Inda a nan kuma ku saurari jawabin da jaruma Mansura Isa ta yi game da cin zarafin matan da aka yi a taron Barau Jibrin, inda ta ce ita tana a kwance ma ba ta da lafiya, an sa mata ruwa a jikinta, aka ce Barau Jibrin ya haɗa taro kuma har da ƙungiyar Arewa Filmmakers. Ya za a ce ƙungiyar Arewa Filmmakers ta zo babu mata a ciki sai iya maza, da maza kaɗai za a yi taro? Nan fa aka sa jaruma Mansura Isa ta taso da tawagarta wajen taron saboda ita ce deputy ta Arewa Filmmakers. Nan fa aka hana wasu matan shiga, sannan kuma idan fuskar mace ba ta yi masu ba, ba za su batta ta shiga ba. Inda Mansura Isan cikin kuka take magana, mai girma Barau Jibrin ya bi masa haƙƙinsu. Ga kuma jawabin da Mansura Isan ta wallafa.
Assalamu alaikum. Duba ga matsalan da ya faru yau a wajen constitutional review hearing da aka yi under Barau Jibrin a Kano yau a Bristol, da cin zarafi da wulakanci da law enforcement suka yi mana mu da muka zo. Ina son yi amfani da wannan dama in kira shi Sanata Barau Jibrin, domin kai ne ka gayyaci mutane, kai ne ka ce mutane su zo, ka gayyaci kungiyoyi daban-daban, ka gayyace su, ka ce su zo, ka ce zo su presentation, ka gayyaci Arewa Filmmakers. Aka kawo takardar Arewa Filmmakers gaban ka, ka ce ina mata? Ya za a ce an ce Arewa Filmmakers maza su zo ba mata? Ni a matsayina na deputy chairman na Arewa Filmmakers, aka kira ni ina gwadon asibiti. You can see ga drip a jikina, duka hannuna biyu ɗin nan, you can see the drip a jikina. Aka kira ni aka ce mun in zo domin Barau ya ce ya za a ce duk yawan Arewa Filmmakers a ce wai maza ne kaɗai suka presentation, cewa ya kamata a ce da mata. Ina kwance ba ni da lafiya, za ku iya gani yanda fuskata ta yi, ba ni da lafiya. Na tashi na ce to ai bai kamata a ce an yi haka ba. Muka to mun tawo ma aka ce ba parking space, a waje muka yi parking, muka tawo da gudu da gudu. Aka ce to already takardar mu yana an yi presenting, mu ake jira mu shigo. Aka sa mutane su zo su ɗauke mu daga ciki cewa mu shigo domin mu ake jira. An ga maza ne ba a ga mata ba. Amma security law enforcement suka yi mana wulakanci. Shi ɗaya wanda yake bakin ƙofa ya ce ɗaya daga cikinmu wai fuskarta bai masa ba, wai fuskarsa bai masa ba, don haka ba za ta shiga ba. Ya dawo wani kuma na zo na ce, "Please excuse me, an ga an zo ɗaukar mu, an ce public hearing kuma we are invited. Ga letter da aka invited ɗin Arewa Filmmakers." Ni I'm a filmmakers, I'm a filmmaker, kowa ya sani. Ga takardar da aka invited ɗinmu, gashi an ce public hearing, sannan kun ce ku sai kun ga dama kun yadda ma mutum zai iya shiga sannan zai shiga. Aikinku ya ba ku dama na DSS ya ba ku dama cewa in kuka ga cewa mutum bai muku ba ko yanayin mutum bai muku ba, in kuka ce bai zai yi abu ko bai zai shiga ba, to aikinku ya ba ku wannan dama. Bomb muka ɗauko? Bindiga kuka gana ta tare da mu? Ɗaya daga cikin ku yayi mana wulakanci, yayi mana cin zarafi, ya tuɓe mata tsirara, ya tuɓe mata tsirara a wajen program ɗin nan. Barau Jibrin, Sanata Barau, kai ka gayyace mu, kana da mata, kana da 'ya'ya mata, Kuma kai shugabanmu ne, kana shugabanta Najeriya ga baki ɗaya. Muna roƙonka wannan alfarman, ka bi mana haƙƙinmu. Sanata Barau Jibrin, ka yi wa Allah da manzan shi ka bi mana haƙƙinmu. Wannan cin zarafi da aka yi mana, an ci zarafinmu kuma an fi ƙarfinmu ne. Da haka ko ba mu da yanda za mu yi, amma muna roƙonka a matsayinka na shugaba mai adalci wanda aka ce ba ka son a ci zarafin mutane, a ci mutuncin mutane, an ci zarafinmu. Da haka muna roƙonka. Ni to my own, already my lawyer is in control because na ga na briefing din lawyer ɗina duk abubuwan da aka yi mun da duk wani evidence da nake da shi a hannu, na ga na miƙa wa lawyer na. Amma to other people da ba su da lawyer, da ba su da yanda za a bi musu haƙƙinsu a public hearing da ba wai waje ne. A matsayina na 'yan Najeriya, ina ce a constitution na Najeriya ake so a yi review, ina ce I want to be part of it. Ba wanda ya ya hana ni. Ban zo da bindiga ba, ban zo da wuƙa ba, ban zo da bomb a jikina ba. Kuma wanda yake abin nan wanda muke party ɗaya da shi ne, balle ma a ce wani party ne ya gayyace ni in zo ko in bata musu abin ko in yi wani abu ba. Amma aka yi mana wannan cin mutunci da cin zarafi, aka wulaƙanta mata. Wai ya za a yi ma law enforcement ya ce fuska mutum bai masa ba, da aka ma bai zai bari ya shiga ba because Senator Barau Jibrin, an yi wa mata wulakanci a wajen na ka gayyace mu. Senator Barau, ka bi mana haƙƙin mu, ka nuna mana kai shugaba na gari ne, ka bi mana haƙƙin wulakancin nan da aka yi mana, ka bi mana haƙƙin mu, ka bi mana haƙƙin mu. Sanata Barau Jibrin, ka bi mana haƙƙin mu, ka bi mana haƙƙin mu. Sanata Barau Jibrin.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Tabbas ɓata garin 'yan midiya suna son su kashe mutum yanzu yanzu, su kuma jama'a ba sa bambance shafin mutum da wani shafin ƙaryar da za su dinga kiran mutane suna tambayar akan yaya mutum ya rasu ko a'a. To shi dai Young Galaxy yana nan a raye, kawai dai ɓata gari ne suka buɗe wani fake account suka yaɗa labarin rasuwar tasa. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirye su idan masu shiryuwa ne, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ga ka ga su nan. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.